Sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara 'Yan Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Allahumma amin suka amsa mishi. Fita ya yi bayan kamar minti 5 ya dawo da kuɗin farare tas ya miƙa musu. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Wani babban business partner ɗina ya rasa ɗansa, zan je Kano, so ba lallai in samu shigowa ba, amma insha Allahu Salim zai rinƙa duba shi, ya faɗa. Eh, na ji wannan mutuwar Alhaji Mudassir ko? Wani daga cikin dakta ɗina ya faɗa. Yes, babban ɗan shi ne ya rasu kuma suna da matuƙar shaƙuwa sosai. Na san yana cikin tashin hankali, in ji Alhaji Buba. Nan dai suka yi ɗan hirarsu wadda ga baki ɗaya kan Alhaji Mudassir da ɗansa da ya rasu suka yi. Yana zuwa gida ya kira Salim falon shi, lokacin suna tare da matan shi biyu, wato maman Salim da kuma abokiyar zamanta. Da sallama Innocent Salim ya shigo. Kallon sa Alhaji ya ce, "Daman ina son faɗa maka wannan yaron na asibiti, ka dinga zuwa ganin shi, ka je ka dinga faɗa min ya yake. Ina son yin tafiya da kai don ka yi wa Alhaji Mudassir gaisuwa, amma ya kamata ka tsaya a wurin shi, kar ya zama don shi bai nemi mu ba ne muka bar shi can," ya ce. "Gaskiya kam Abba, zan dinga duba shi. But Daddy, waye ya rasu?" Salim ya tambaye shi. "Ai ɗan Alhaji Mudassir ne ya rasu." Idanuwa Salim ya zaro sosai ya ce, "Abba, wannan da ake maganar shi ko ba shi ne yake shugaban sabuwar kamfani ba?" Salim ya faɗa because yana jin labarinsa sosai a wurin abokansa 'ya'yan masu kuɗi. Duk da shi kuɗin baban shi bai kai na sauran abokansa da suka sani ba, tunda ya dawo Najeriya bai buɗe social media account guda ba. Inda Mudassir yana sa kanshi a social life sosai da ana iya gane ko shi waye, amma da yake sunan shi kawai ake ji ba a san shi ba, bai yiwu su gane shi ne ba. Amma abin da Salim kawai ya sani shine wanda yake hospital ba talaka ba ne saboda agogon da ke hannunsa da ya gani. "Eh, shi ne," Alhajin ya faɗa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, bari mu zo mu tuba," ya faɗa saboda abubuwan da yake aikatawa wallahi kam. Shi kan Alhaji ya amsa mishi kamar ya san abin da yake faɗa. Baki Salim ya kama yana tunanin me yake faɗa yanzu, da sauri ya ce, "Abba, rashin lafiya ya tambaye shi?" "A hatsari ya samu. An ce ya ƙone duka, an rufe shi yau da safe." "Wayyo Allah, Allah ya ji kanshi," Salim ya faɗa yana jin wani ciwo a ran shi. Haka ne yake tunanin wannan abin da ya faru idan fa da shi ya faru fa. Jikin shi ba ƙwari ya bar wajen ya koma ɓangaren shi, haka nan yake jin yana so ya sanja, amma ya san hakan ba zai taɓa faruwa ba, ba zai taɓa zuwa masa da sauƙi ba. Hajo na riƙe da waya tana ƙoƙarin kiran Mudassir har ƙarfe 7 bata samu ba, jiki ba ƙwari ta miƙe ta kai wa Ammi wayarta. Ganin yadda damuwa ke kwance kan fuskarta ya sa Ammi cewa ƙilan yau hidindimomi sun mishi yawa. Don haka kar ki damu, na san gobe za ku yi magana. Ammi ta faɗa mata, kai kawai Hajo ta ɗaga mata, ta juya ta fita. Tana komawa gida sai ta fara kuka, haka nan komai ya daina mata daɗi. Tana tunani sosai. Maybe wani abu ne mummuna ya faru da shi, kawai tunanin ƙila ya sauya ra'ayin shi ne game da ita ko kuma ya fasa zuwa ranar Asabar. Ita kaɗai sai tunani kawai take kala-kala, da ƙyar ta samu ta yi sallah ta kwanta. Yau kam idanuwanta biyu har kusan asuba. Allah Allah kawai take gari ya waye ta sake ƙoƙarin kiran shi ko ta ji voice ɗinsa. Daren yau kam duk abin dad ɗinta da matarsa suke yi a kunnenta ne. Kafin ta ji sau ɗaya ko sau biyu shikenan, amma yau duk abin da suka dinga yi dukan tana ji. Ɓangaren Alhaji kuma yadda ya ga rana haka ya dare. Yana son ya kira inspector da kanshi ya ji me yake faruwa because Alhaji Ismail ya ƙi faɗa mishi komai. Nan inspector ya faɗa mishi abubuwan da ya samu kan case ɗin. "Don Allah ina roƙonka ka sama mishi adalci. Zan baka duk abin da ya kamata, so in ke a sama masa adalci," ya faɗa cikin hawaye. "Sir, kar ka damu, za mu iya ƙoƙarin mu ga mun kama su." Daga ɗaya daga cikin sunayen mutanen da aka kama da ake zargi shine Maye. Jiki na rawa Alhaji ya ce, "Please ka kira min wanda ya gani ɗin, ina son in haɗu da shi," in ji Alhaji. "A'a sir, ka kwantar da hankalinka, insha Allah komai zai zama daidai," ya faɗa mishi. Nan dai Alhaji ya kashe wayarsa.
Banɗakin shi ya shiga ya riƙe sink yana hawaye. Har yanzu ya kasa yadda partner shi wai baya tare da shi, wai partner shi ya rasu. Har yanzu ya kasa yadda. Mutane ba su daina zuwa ba, amma gari na wayewa gidan yake sake cika maƙil da mutane. Tunda abin ya faru bai yi waya da Shahida ba, saboda ya san wayarta ma a kashe take. Deep down yana tunanin tabbas za ta yi farin ciki yanzu, za ta yi farin ciki sosai tunda za ta yi control ɗin komai da kamfani. Yau ba a saka mashi abin numfashi ba, idanuwan shi ɗauke da medical glass sun yi ja sosai sun kumbura. Kawai yake tunanin wanda ya mishi wannan abin ya yi matuƙar cutarsa, ya yi matuƙar ƙona masa zuciya da ya kashe masa ɗansa abin so a gare shi. Waye wannan? Me ya burinsa? Me kuma yake nema? Babu irin roƙon da ƙawayen shi ba su mishi ba ko don ya samu ko ruwa ya sha, amma san hakan bai faru ba. Dole suka haƙura suka bar shi. Gidan kan da akwai abinci ga mai buƙata, daga ruwa har abin sha. An riga an yi kawo su. Duk wanda ya zo mishi gaisuwa sai dai ya ɗaga mishi kai ko hannu, amma ba dai ya yi magana ba. Yana ji a ranshi kamar ya ce kowa ya tafi, ya yafa gaisuwan, ko kaɗan bai son ganin kowa. Hakan ya yi tagumi kamar mace. Sai dai ya saki ajiyar zuciya ya ce, "Waye ya aikata haka ga partner na?" Ya faɗa, yake faɗa kawai akai-akai cikin gajiyawa. A gidan su Grandma ɗin Mudassir kuma, su ma gidan duk kowa yana cikin tashin hankali da damuwa. Ko breakfast ba a ɗora ba yau, har lokacin da akwai abincin da Mudassir ya kawo musu cike da waje a jiya. Inna kam idanuwanta sun kumbura sun koma kaman ba nata ba, don ba ta da hope ɗinta yanzu ya riga ya tafi, babu abin da take tunawa. Ya yi kuka, ta yi kuka har ta gaji. Da safe suka shirya kansu suka je gaisuwa. Mota guda aka kawo musu har da su uncle ɗin shi, duk za su Kano gaisuwa. Inna ji take kamar ba za ta iya zuwa ba. Har sai da mahaifiyar ta matsa mata don ita tsohuwa ba ta iya zuwa ba, duk 'yan gidan suka shirya. Aiko uncle ɗin Mudassir ya ce ƙarfe 8 za su tashi, don haka suka zama ready. Inna da ta daburbuce ta samu ta kira lambar Ami don ta taya ta faɗa wa Hajjo abin da ya faru. Lokacin da take magana da Ammi take faɗa mata abin da ya faru, sai da Ammi ta fara kuka, ba don komai ba sai don tausayin Hajjo. Kowa ya san Hajjo ta ƙwallafa ranta kan Mudassir. Duk wanda ke tare da Hajjo ya san cewa ta samu abin farin ciki a kwanan nan saboda kwanciyar hankalin da ta samu. Ni ya zan iya faɗa wa Hajjo wannan maganar? Wallahi jiya wayar nan hannunta har bayan sallar Isha sannan ta maido shi. Shi kawai take ƙoƙarin kira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Ammi ta faɗa wa Inna da ke kan waya. Haƙuri za ta yi. Shine abin da Inna ta faɗa tana kashe wayar. Ammi zama ta yi duk jikinta ya mutu. Hajjo kam jikinta na rawa ta gama aikinta. Ammi bata daɗe da gama waya da Inna ba suka ji sallamar Hajjo. Tana shiga gidan ta gane da akwai matsala, saboda yadda ta ga duk yadda suka yi. Gaida su ta yi, Ammi da hawaye da ya ciko mata ta amsa mata tana kawar da kanta gefe. Gefe ɗaya ta koma ta tsaya alamar tana son a bata waya. Amma ta rasa abin da ta ce saboda kunya. Hajjo kenan, in ji ɗaya daga cikin matar gidan. Miƙewa Ammi ta shiga cikin ɗakin ta sannan ta kira Hajjo. Jiki na rawa Hajjo ta shigo ciki, bakin gado ta da Ammi zaune, haka nan ta ji gabanta na faɗuwa. Tsaye ta yi har sai da Ammi ta ce ta zauna, babu musu ta koma gefe ta durƙusa. Halima, ina so mu yi wata magana da ke, magana mai muhimmanci. Kina ji na ko? Ta faɗa mata cikin sanyi da kwanciyar hankali. Hajjo rasa sanin abin da ke faruwa ta yi, saboda Ammi ba ta taɓa kiranta da wannan sunan ba. Ji ta yi zuciyarta na bugawa da ƙyar daban-daban. Amma ko kaɗan bai kai ga tunanin za a faɗa mata mutuwa ko wani abu ba. Jiki a mace Hajjo ta ɗaga mata kai, "Yauwa 'yar albarka, kin san komai na rayuwa sai in Allah ya yarda ake yin ta." Wannan maganar ya sa Hajjo tunanin Mudassir ya kira ya ce ya fasa aurenta. Gabanta ne ya fara faɗuwa, ta ɗaga idanuwan ta kalli Ami, ta ga idanuwan Ami cike da ƙwalla. Da sauri ta sauke idanuwan sannan ta ce, "Eh Hajjo," ta amsa mata cikin dangana, "kuma na san kin san mutuwa da rayuwa duk a hannun Allah yake." Ami ta ƙara faɗa mata. Hajjo ɗago idanuwa ta yi da sauri tana kallon Ami. Wannan statement ɗin ya fi duk sauran nauyi. Mutuwa, abin da ta faɗa kenan tana sauke numfashi da ƙyar. Ta san in ba wani ya mutu ba, babu wanda za a yi ta faɗa mata wannan kalaman. Ammi, waye ya rasu? Inna? Wasu abin da ta faɗa cikin ɗimuwa, saboda ta san ko kaɗan bata kawo za a kira Mudassir ba. Ni dai ki faɗa min, kin san dai komai a rubuce yake, daga rayuwarmu har mutuwa a rubuce yake, don haka ki yi haƙuri ki saka wa ranki komai muƙaddari ne, duk abin da ya faru a rubuce yake. Don Allah ki faɗa min abin da ya faru, wallahi gabana faɗuwa yake, in ji Hajjo da ta sha jinin jikinta, tun ba kai ga sanin takamaiman abin da ya faru ba.
Mudassir Allah ya yi wa rasuwa, Ammi ta samu ƙarfin halin faɗa mata. Idanuwa Hajjo ta zaro daga inda take zaune gefe guda. Tana kallon Ammi idanuwanta ƙasa amma duk ta zaro su, kawai sai ta fara yarfa hannuwa. Na shiga uku. Wasu abin da ta faɗa kafin ta ƙwalla ihu sosai tana cewa, "Wayyo gatana, wayyo gatana, wayyo gatana," ta dinga maimaitawa cikin ihu tare da kneel down a wurin tana yarfa hannuwanta biyu. Nan take 'yan gidan suka cika bakin ƙofar, duk suna mai tausaya mata don sun san halin da take ciki. Sun san ya take ji, sun san raɗaɗin da take ji a cikin zuciyarta. Duk sanda babanta zai dake ta suna jin ihunta. Duk sun yi farin ciki da zuwan Mudassir rayuwarta, sai dai gashi ashe abin ba mai daɗewa ba ne. Allah ne gatanki Hajjo, in ji Ammi da take ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Kai Hajjo da ke yi kamar tana labour ta yi before ta ce, "Na sani, amma wallahi shi ya zama gatana. Ya sa ina bacci da daddare, ya hana ni damuwa, gatana ne shi," ta faɗa cikin matsanancin kuka. Hannu ta ɗora kan ƙirjinta tana kuka, kafaɗarta Ammi ta riƙe tana ba ta haƙuri, amma ko kaɗan bata daina kukan ba. Still tana ƙara shouting, "Gatana ya mutu, gatana ya mutu," kawai take faɗa cikin tsananin hawaye. Ba ta taɓa jin wani abu mai ƙuna irin wannan ba. Kuma ciwo ne mai tsanani yake matuƙar damunta. Dan Allah ki yi haƙuri, kar ki dinga kuka haka kan saurayi, wata ‘'yar Ammi da ke zawarci guda ta faɗa mata da sauri. Cikin kuka Hajjo ta ce, "Ba saurayina ba ne, gatana ne, dole in yi kuka," ta faɗa cikin matsanancin kuka. Ta fi awa 2 nan cikin gidan tana kuka. Tun ana rarrashinta har sai da aka bar ta yi mai isanta, tana kwance kan ledar ɗakin tana kuka bacci ya ɗauke ta. Ko minti 30 bata yi da ba ta sake farkawa ta a gigice tana ƙoƙarin tuna abin da ya faru. Tana tunawa kuma ta sake rushewa da sabon kuka kawai. She wish bata ma san shi a rayuwarta ba. Tana fatan a ce bata ma san wani mai suna Mudassir ba. Wannan kawai an ɗanɗana mata farin ciki ne na 'yan mintuna kuma an maida mata gidan jiya. Gidan nan yanzu ya fi na jiya ciwo da zafi. Ta yi wa planning yadda rayuwarta za ta yi da yadda za su in sun yi aure. Ta yanke shawarar ta bashi dukkanin abin da yake so, ta yi dukkanin abin da ya ce ta yi. Tana tunanin cewa shin idan ta auri Mudassir yaya rayuwarta ta kasance tare da shi? Tana tunanin wannan abubuwan. Yadda abu take jin abubuwan da ke faruwa tsakanin mahaifiyarta da wannan, tana tunanin cewa ta dinga faɗin cewa ni ba zan dinga yin wannan kukan ba. Mai tonon asiri, shiru kawai zan yi. Babu mai jin komai, ta sake faɗa wa kanta duk sanda take tunanin shi kafin ta yi bacci. Amma cikin lokaci ƙanƙani duk wannan abin ya zama mafarki. Wayyo gata na, ta faɗa cikin low voice tana nan kwance hawaye na zubowa aka yi sallama. Yaron da ya sallama ya ce, "Anty Laye ta ce Hajjo ta zo," aka faɗa mata. Cikin kuka ta fice da gidan, amma ta jawo hijabi ɗinta yadda babu mai ganin fuskarta. Tana shiga gidansu ta rushe da sabon kuka. Da gudu Laye ta fito daga ɗakinta saboda kukan da ta ji. Tana ganin Hajjo na kuka ta ce, "La, waye ya buge ki?" Ta tambaye tana leƙa ƙofar gida. "Rasuwa aka yi mana," Hajjo ta faɗa cikin shishshekar kuka. "To waye ya rasu haka kike irin wannan kuka?" Ladi ta tambaye ta. Zama Hajjo ta yi ƙasa ta ci gaba da kuka sosai kamar ranta zai fita. "Ko dai dan kwanakin nan da kika gani kike wannan kukan haka?" Ladi ta faɗa mata tana riƙe waist ɗinta. Da sauri Hajjo ta da ko wankin bata gani ba ta ce, "Wallahi a'a," ta faɗa cikin kuka da ko voice ɗinta ba a ji sosai saboda ciwo. "Na ji, faɗa min wanda ya rasu," Laye ta tambaye ta. "Ɗan uwana ne," ta faɗa cikin kuka. "Ke, bana son bariki. Wani ɗan uwa? Babu wani ɗan uwan da za a yi wa kuka haka. Ke dai faɗi gaskiya, saurayinki ya rasu?" ta tambaye ta. Shiru Hajjo ta ci gaba da kuka. "Ki faɗa min mana. Saurayinki ne ya rasu?" Ta sake tambayar ta. A hankali ta ɗaga mata kai. Laye tsaki ta ja ta ce, "Amma ke kin cika mara kunya wallahi. Uban waye faɗa miki ana kukan saurayi haka? Kowa na gani, kowa na gani. To bari ki ji, kukan saurayi a ɓoye ake yin sa, banza mara kunya. Maza ki wanke min wannan kayan, ki ɗebo ruwa. Ban da ruwan wanka," ta faɗa mata a taƙaice tana komawa ɗakin ta.
Tom masu sauraro, bari mu kwana anan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.